Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Akwai wani tattaunawa mai muhimmanci in Allah da yau in an buga ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya kenan. Agogo Ghana GMT zai kama ƙarfe 8. Za mu yi tattaunawa tsakanin Qibla FM, al'umman manzan Allah da kuma Malam MB. Malam MB wani lokaci ya zo on Qibla FM, muka bubbuga da shi. To a taƙaice dai wasu sun ce ya gudu, shi mai ce ba zancen guduwa, wai ba mu fahimce wannan karatu mai tsada da ya zo da shi ba. A wani karatu ne? Shi ne maganan da suke yi ko wasan da suke yi, inda suke kira suka ce a zo a yi wani tafiya Alkur'ani shi zalla, wai wato abin da yake an zo da shi na sunnan Rasulullah, wai Ubangiji bai ce a yi aiki da wayannan ba, wai Alkur'ani shi kadai za a yi aiki da shi. To inda muka samu sabanin kenan, muka gama Malam MB da waɗanda suke bin irin wannan fahimta kaman ba su da hujjan yin hakan nan, kuma Alkur'ani babu inda Allah ya ce kaka je ka yi amfani da wato sunnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Malam MB ya bukaci a sake ba shi dama domin ya yi bayani, ya kawo hujjojin nan. Wani ya kawo hujjojin muka ba shi lokaci za mu fahimce shi. To mu kuma za mu mishi adalci, shi kuma ya muna adalci. In ya zo da hujjojin shi nan suka biya gwagu, ya kamata shi kuma ya muna adalci, ya karɓi gaskiya. Ya muna adalci, ya karɓi gaskiya. Shi yasa duk inda kake sauraron mon Qibla FM, in an buga ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya, a yau ke na ranar Juma'a, an shiga wannan ranar Juma'a wurare da dama duniya. Shi yasa in an buga ƙarfe 9 na dare akwai wasan wuta on Qibla FM. In na ce wasan wutan kuma Malam MB da wasu shefar gabe kama su, amma ya ce wai gaskiya a shirye yake. Kai kuma mai sauraro, in kana da wani tambaya, kana da wato wani hujja da kake buƙatar su Malam MB su baka, waɗanda suke ce a yi Kur'ani zallan, Kur'ani zallan, to in yayi bayani kai kuma za ka zo ka mika mishi tambaya, shi kuma wato ya baka hujjoji. Za ka mika mishi tambaya ne ya baka hujjoji, don ba zuwa a yi wani kame-kame nan. Qibla FM ta ke mu ba zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Qibla FM ba a kiran mu gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga, shi an sa takalmin ƙarfe. In ba haka ba kaya ya sauke ka. Allah kai mu da yawanci rai da lafiya. In aka buga ƙarfe 9 na daren nan, muna nan tare da ku on Qibla FM. Until then, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.